السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء.
ما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am, masha Allah, barakallah. Kamar yadda muka ce, yau darasinmu shine farkon wannan sura mai albarka, Suratul Fathi. Mun sha ambato a darasinmu waɗanda suka gabata cewa tarin surorin Alƙur'ani mai girma, kowace za ka ja ambace ta da sunanta, kuma na daga cikin dalilai da malamai masana Alƙur'ani mai girma suke kawo hujja da shi ga sunan sura, in ma dai a ambace ta da suna saboda wata kalma ko wata jumla wadda ta zo a cikin surat, mafi yawa a farkon surat kalmar na iya zakkuwa ko jumlar ta zo, sai a ambaci wannan surat da wannan kalma ko kuma da wannan jumlat. Kuma ga isko tari mai yawa na su malaman tafsiri su amince kuma da wannan sunan. Ƙarewa ƙarau shine a samu dalili daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma sahabban shi, Allah shi ƙara yadda da su, na tabbatar da cewa sura kaza ga abin da a sunanta. Daɗa an bayyana dalilin da yasa aka ambace ta da wannan sunan ko ba a bayyana ba. Shi na sa a wannan surar malam mai ta haƙiƙi da takhariji da ta'aliki ga wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ina magana ne da Malam Abubakar Ali Albami, na aikin da yawa littafin tafsirin babban malami a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama. Malam mai Idahul Ma'an ala Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an yake cewa summiyat hadhihi sura bi Suratul Fath. Wannan sura wadda ke bi ma Suratul Hujurat da muka karkare da ita a darasin mu wanda ya gabata ko, ya ce to an mata suna ne da Suratul Fath li'annaha uftutihat bi bushra al-fath lil mu'minin, saboda an fara farkonta da yima masu imani bushara na cewa za su samu nasara. Wa takarrara fiha lafzu fathan, sannan an maimaita lafazin fathan a cikinta. Kalmar fathan ta zo maimaici a cikin wannan surar. Mala ya ce misalin cewa Allah Maɗaukaki, inna fatahna, sai Allah ya ce fathan mubinan. Kaga an kawo fathan bayan fatahana. Suka ce wannan shine dalili da cewar da Allah ya yi hayo a wannan surat a aya ta 18, fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariban. Kaga nan ma an sake maimaita fathan. Haka nan Ubangiji ta'ala ya sake ambata a su a aya ta 28 da ya ce fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni zalika fathan qariban. To daga cikin dalilan malamai na cewa dalilin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tsayin kana au tarkan, ko kuma annabi ya ce ga yadda Allah yake nuhin a kaza da ya ce a bari. Wannan yana daga cikin ma Allah ta'ala biyayya. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam biha nabiyan malikan. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya waye gari ta sanadiyar wannan sura ko ta sanadiyar wannan da'a da Allah ka buƙatar bayi ne su yi mai.
Da kuma ɗa'ar da Allah ya ce a wa Annabi Muhammad. Wannan shine dalilin da yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zan annabin Allah kuma basaraki, domin annabtan manzan Allah da manzanci ne shine ya ɓoye ko ya tahi da matsayi na sarauta ga Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ina fatan mun gane. To wanda ya samu ga Annabi Muhammad sanadiyar da'a ta ga Allah na yin abin da Allah ka so shi da kuma barin abin da Allah yake so shi bari. Sai malam mai tafsiri yake cewa nazalat bi qura'il ghamim. Wannan sura ta sauka a wata karkara da ake ce ma Qura'ul Ghamim. Karkara ce tsakanin Makka da Madina. Nan take. Sai ka ce ai mun bar Illela zuwa Sokoto, ko da mun haka kwari. Yanzu wanda ya sa hanyar Sokoto zuwa Illela, ai ya san inda aka ce kwara ko? To haka nan matahiya Makka zuwa Madina, da an ce Qura'ul Ghamim, to sun san inda aka nuhi. To a daidai wannan wuri ne Allah ya yi mu manzon Allah wahayin wannan sura. Kun gane? Malamai tafsiri ya ƙara ya ce wa huwa wadin amama Usfan, wata waɗawa ce, wani rami ne gaban inda ake ce ma Usfan, baina Makka wal Madina. In baka san Usfan ba, sai aka ce wuri ne wanda a tsakanin Makka da Madina. Me yasa to Allah maɗaukaki ya yi mu manzon Allah wahayin wannan sura a daidai wannan wuri? Tatyiban liqulubil mu'minin, don Allah ya sanya daɗi da annashuwa a cikin zukatan masu imani, ba'da ma dahamahum min sulhil Hudaybiyya, bayan damuwar da suke cike da ita na abin da ya gudana lokacin sulhul Hudaybiyya. Domin an ƙare ka sulhun Hudaybiyya ne a shekara ta 6 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kamo hanya ya baro Hudaybiya dawowa Madina, suna kawowa Kura al-Ghamim, to sai an kai mai wahayin wannan sura. Kuna tare da ni? Sai ya ce bada'at sura bi bisharatin nabiy sallallahu alaihi wasallam bil fath al-a'zam. A farko wannan sura ta fara da bushara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah zai mai babban buɗi, ma'ana Allah zai bashi babban samun nasara, samun nasara wadda a babba, wantisharil Islam ba da fatih Makka, sannan kuma da watsuwar musulunci a cikin al'umma, a cikin ƙasashen Larabawa da duniya baki ɗai, daga lokacin da an kaci Makka da yaƙi ta koma garin musulunci. Duk wannan sura tana ɗauke da waɗannan bisharori. Ya ce wa tahaddathat an jihadil mu'minin, kuma za mu ji tattauna da wannan sura ta yi game da jihadin musulmi, wa an bai'atir Ridwan, sannan za mu ji cikakken bayani na bai'atul Ridwan allati baya fiha sahaba radiyallahu anhum, mubayi'ar da sahabbai suka yi ga Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala al-jihad fi sabilillah hatta al-maut, cewa za su yi hito na hito da arnan Qurayshawa ko kahiran Makka a wancan lokacin, in ku duk za su mutu. Kuna gane karatun? To kaga a cikin wannan faƙara ta biyu a farko wannan shahi da faƙara wadda mun ka ƙare ta farko, akwai wasu abubuwa guda biyu zuwa uku da ya kamata mu lura da su. Nan an ce Allah ya yi wahayin wannan surar ne ga Annabi Muhammad don sanya fara'a da jin daɗi da korewar damuwar da sahabbai suke cikinta bayan an yi sulhin Hudaybiya. Da Allah mutanen nan su rage mana sauti.
Ina fata kun gane karatun. Sai sulhun Hudaybiya ya kasance a shekara ta 6 bayan barowar da manzon Allah ya wa Makka, sai ya shirya shi da sahabban shi wajen sahabi 1,500 za su bar Madina su je Makka a wannan lokacin, ba don komai ba illa don yin umra. Don mi? Don yin umra. Allah mai girma da ɗaukaka bai ƙaddarci mutanen Makka sun samu labarin barowar da manzan Allah ya wa Makka ba, a Madina zuwa Makka, sai da ya kawo wurin da ake ce ma Hudaybiya. Malamai suna da maganganu guda biyu. Suka ce ita wannan Hudaybiyya wani wuri ne wanda adda wata rijiya. To daga nan Hudaybiya isa Makka ta yaya ce ta yini guda sai cikin garin Makka. Da haka ana zakkuwa nan wurin wannan rijiyar sai aka sauka nan, saboda dama ɗabi'a ta matahiyi, inda duk ya tahiya ya tahiya ya tahiya, to zai so ya sauka a inda zai samu abubuwan da zai yi amfani da su na matsayin shi na matahiyi. Abinci ne, ruwa ne don sha, ko ruwa ne don guzuri, ko ruwa ne don yin ibada. To kaga in an ce rijiya, kaga wuri ne wanda akwai buƙata da shi ga irin tahiyar da an kayo. Balle gashi an kawo inda ana ganin kingin kaɗan a isa inda an ka tasammawa. Wannan sai yasa aka sauka nan wurin. Wa'inda na ɗauki cewa a nan ne ake ci ma Hudaybiya, ko a wannan rijiyar ne annabi ya sauka. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa muna zanna ɗan lokaci kaɗan saboda yawan amfaninmu da ruwan rijiyar, nan da nan muka kwalhita. Sai aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, rijiyar gada muka sauka domin tu'ammalin mu na mutuntaka da ruwan da a cikinta da ba dabbobin mu ruwa da abin da ya kama da haka, ta kwahi. Annabi rahama sai ya tashi ya je ya zanna kan bakinta, ya yi addu'a a cikin wani kohi ko wani kwano na ruwa, sai ya zuba cikinta, sai ruwa sun ka koma cikinta kamar ka miƙa hannu ka ɗibo. Wannan yana nuna mu'jizar da Allah ta'ala ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce ba nan ne ba wurin wannan rijiyar ba an ka sauka. Inda aka sauka yana daga cikin Hudaybiya din, amma wata hanya ce wadda ba kowa cika bin ta ba idan zai ban Makka zuwa Madina. Kuma dalilin haka ɗan leƙen asiri ya zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bayani cewa to shiga kawo Makka a wannan lokaci gaskiya akwai matsala, saboda labari ya samu mutanen Makka cewa ga kanan da tarin sahabbanka za ka shiga Makka, su kuma sun ce gaskiya sai in da ƙarfinsu ya ƙare. Shi ko dama manzan Allah bai zo don yaƙi ba, don wani adadi ne kaɗan wa'anda ma adda makamai tare da su, saboda an zo maka ne don ibada. Kaga ba magana shirin yaƙi ko? Wasu suka ce a wani dai sashi ne na ita Hudaybiya ɗin. Annabi na sauka wurin, sai labari ya je mutanen Makka suka yi mai sako cewa gaskiya ba su yadda ya shigo Makka ba. Ya ce a je a faɗa musu ba yaƙi ya zo ba, shi ya zo ne don umra, ya ziyarci ɗakin Allah mai alfarma. A je a dawo, a je a dawo har sau 8. Sai ƙarshe aka cimma matsaya tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da jagororin Makka.
Cewa duk bayanin da kai mana na cewa ba yaƙi ka zo ba, babu matsala, mun yadda, amma dai ba bana ba. Sai aka rubuta agreement, an ka rubuta yarjejeniya, baka umra bana sai baɗi. Shekara ta nawa kenan? Ta bakwai bayan hijira. Sannan cikin ƙa'idodinmu da za mu bari in ka dawo ka zo kai aikin hajji, duk wanda ya ban mu ya tafi wurinka kamar kai da shi inda muke, amma kuma duk wanda ya baka ya isko mu, to ba mai kai da shi wurinka in ka yadda. Akwai zalunci cikin wannan sharadin ko babu? Sannan za a ajiye yaƙi tsakanin mu da kai shekara 10, ba mu yaƙakka kuma gakka yaƙe mu. Suka yadda, manzan Allah ya yadda za a shekara 10. Sahabbai ba su ji daɗi ba saboda tsabagen zalunci ɗin da a cikin yarjejeniya, amma sun ka iya, tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda, sai bai yarda a ko. To shine ana bisa hanya an baro Hudaybiya za a komo Madina, ana qura al-ghamim, to sai ga wahayin wannan sura ya zo manzan Allah, wanda shine malamai ke ce musulun Hudaybiya. Ina fata kun gane. Ba haushe ka cewa abinda babba ya gani, yaro ko ya taka abin takawa yana gani ne? Bai gani ne. Duk da zaluncin da a cikin yarjejeniyar da annabi ya da mutanen Makka, sai kuma Allah ya tabbatar da alkhairi cikinta. Daga lokacin da an kai wannan yarjejeniyar na sulhun Hudaybiya zuwa shekara 6 da wannan yarjejeniyar, da yawan mutanen Makka sai da sun ka musulunta. Da yawa daga cikin manyan-manyan ƙabilun Larabawa sai da suka karɓi musulunci. Sai zan sulhin da an kai ya zan sanadin wato ɗaukaka ga musulunci. Su kayarai suna ganin sun yi salo, sun yi dubara ko, amma wannan salon da sun ka gina sai ya zanna aka son su haɗa. Na aka son mi? Na aka son su haɗa. Kuma annabi ya riƙe gam alƙawalin da an kai, shi bai saɓawa, amma su kuma sun yi ta saɓawa. Malamai suka ce to wannan shi ne ake nuhi da alfathul akbar, ba wai a'a mamaye Makka ba da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ta koma garin musulunci. Wannan sulhin na Hudaybiya ya haifar da abubuwan alkhairi ga musulmi da musulunci fiye da lokacin da an ka mamaye Makka ta koma garin musulunci. Kuna gane wannan? To shi a dalilin da yasa Allah Maɗaukaki ya yi wahayin wannan sura ga Annabi Muhammad don ya kawar da damuwa da ɓacin rai mai yawa da musulmi suka game da shi a sulhun Hudaybiya. Ya ce bayan wannan farkon sura sai an ka fara yau manzon Allah bushara bil fathil a'zam, da buɗi mai girma ko babba. Wani ne muka ci suna cewa shine sulhun Hudaybiya. Wa intishar islam ba'da fath Makka, ana mallakan Makka ta koma garin musulunci, musulunci ya ci gaba da watsuwa, ya ci gaba da yaɗuwa. Dama shi musulunci abin da ya kaso talla. To duk lokacin da aka waye gari musulmi ba su tallata musuluncinsu ko ba a jin suna karantar da addininsu, to matsala ta riga ta afku. Yanzu kaga an yadda da duk wanda a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je can, an yadda ya zanna tare da annabi. Masu raunin musulunci, masu raunin imani, Yanzu tun da ba wata tsangwama, ba wani damuwa tare da su, za a ci gaba da karɓar karantarwa. Wannan yasa da yawa daga cikin musulmi a farkon musulunci ko bayan a farkon hijira shekara ta 6 suka samu incin kansu. Ku je kasuwa, ku yi hulɗa tare da waɗanda ba musulmi ba, ba ku tunanin komi. Ya ce wa tahaddathat an jihadil mu'minin. Da baya sura za ta ba mu labarin jihadin da al'umma masu da masu imani sun kai, ƙoƙarin da suka baza wurin ganin addinin Allah ya tsaya da ƙafafu ne, addinin Allah ya wanzu, dukkanin wani abu na barazana sun yi ƙoƙari sun ba addinin Allah kariya a kai. Wa an bai'atir Ridwan, da kuma mubaya'a wadda ake ce bai'atir Ridwan. A lokacin da ana nan a Hudaybiya, mun ce ana kai komo tsakanin manzon Allah da wakilin da ke shiga, ko wakilai ma wayanda ke shiga tsakanin manzon Allah da shugabannin Makka, kai komo har wajen sau 8. Ana nan kawai sai labari ya zo, shi ɗan ya baza ma al'ummar musulmi cewa ɗan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura wurin shugabannin Makka ya an kashe shi, cewa da Uthman bin Affan. Annabi ya dibi matsayi da daraja da zama ɗan dangi da zama babban mutum wanda takaicin su arnan ba su bai da yawa gare shi, sai tura Uthman. Ana can ana ta tattaunawa, kamin a kai ƙarshe sai shi ɗin yanzu ya baza labari cewa ai mutanen Makka sun kashe Uthman. Ko gobe shi ɗan na haka nan, ko gobe. Yanzu abin da kai ta trending a social media na yan mararraban Jos, wa ya Allah ummul khair. Ai kaga shi ɗan ne kawai ya nuna cewa za ta sace ɗayan mutane. Kamin a asaha Allah ya karɓi ranta ta hannun mutane. To duba shi abin takaici ba. Yanzu kaga wajen mutum 50 da wani abu a ga hannun hukuma, duk da an ba da belin wasu jiya wajen 30 da nawa ne, huɗu ne ko nawa, amma in ce 24 karance da Allah wani da shi da ya koma zanna ya gidansu ya sai dai ana yi an te lahira, amma fa ya tafi. Kuma mu irin haka muka son hukuma te. Duk lokacin da wani abu na rashin daidai ya bayyana a cikin al'umma, to hukuma ta zo ta kama ta yi bincike na gaskiya, wanda adda lahi a hukunta shi, wanda bai da lahi a ƙyale shi. Sai ka isko talakawa hankalinmu ya dawo. Mun gane yanzu in an ka ci amana ka kakkai ma hukuma, ko hukuma ta gani ko ta ji, to za ta taho ta ɗauki mataki. Da Allah wata fargaba da tashin hankali na samun ka, amma an ci amana ka, an yi mawalakanci, an tozarta ka, hukuma ta ji ta gani, ka ɗauka ka kai mata, harka ta zama shilindin shikar ɗau. Shin da Allah gobe wani abu na faru, shi ɗan bai yawo da hankalinka? Allah ya ganar da mu. To a wannan lokacin da labari ya watsu cikin sahabbai cewa an kashe Uthman bin Affan, Allah shi ƙara yarda da shi, sai sahabbai suka yi mubaya'a ga manzon Allah cewa ya Rasulallah, idan dai ta tabbata cewa an kashe Uthman a cikin Makka, to lalle ba za mu koma Madina ba sai mun ɗauko fansa. Ba za a koma Madina ba sai an ɗauko fansa. Su kai mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun miƙa rayuwarsu, sun yadda in duk suna mutuwa lalle sai an ɗauko fansa. Allah shi ƙara yadda da sahabban manzan Allah. Shi na sa sai malam mai tafsiri ya ce Wa anna Allah qaddama mathaluhum fit tawrat wa fil injil. Su wayannan sahabban fa Allah ya gabatar da misalin su a cikin littafin Attaura da littafin Injila, tsohon alkawali da sabon alkawali, kamar yadda kiristocinmu na zamani ke cewa. Thumma zakara bai'atar Hudaybiyya, sannan sai Allah ya ambaci mubaya'a ta Hudaybiyya. Sannan wa tanwihi bi sha'ni man hadaraha, Allah maɗaukaki sai ya yi ishara, ya faɗakar da irin yanayin mutanen da na halarci wannan mubaya'a ta Hudaybiyya. Abin da na faru ga sahabbai sai Allah ya kawo ishara ta cikin wannan surat. Wa tahaddathat an alladhina takhallafu an al-khuruj ma'a rasulillah min al-a'rab. Sannan hayye wannan sura tana ɗauke da labarin wa'annan da na yi zaman su suka ƙihita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen ƙauyuka, mutanen wajen Madina, da annabi ya ce a hita, suka yi zaman su suka ƙi hita, suka ƙi bin manzon Allah. Wallazina fi qulubihim marad, haka nan waɗanda suke da rashin lahiya ta shakku game da da'awar ta musulunci, su ma suka yi zaman su suka ƙi bin manzon Allah. Mala ya ce wa min almunafiqina allazina dhannu adh-dhununa sayyi'a bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan da munafikai waɗannan da suka yi ta miyagun zace-zace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bil mu'minin, da miyagun zace da sanda suka ta yi ga masu imani, falam yakhruju ma'ahu, su ba su yi ta tare da annabi da sahabbai ba. Kaga nan ba magana farkon da'awa ba ne, domin an riga an ƙara shekara 13 a Makka, yanzu an koma Madina, an yi shekara 6 a Madina. Kenan kaga shekara nawa da turo da awon musulunci? Shekara 19. Amma dibi irin wannan ɗanyen aiki an same cikin masu da'awar musulunci. In a wancan zamani mai cikakken tsarki, zamanin rayuwar Annabi Muhammad da sabon shi, Allah shi ƙara yadda da su, an samu ire-iren wannan kuɗin gwilar ga al'amarin addini daga waɗanda addinin su ga baki yake bai kai zuci ba. To ka gane mana hanya ga irin wannan zamani namu da munahuci da shakku game da addini ya cika da yawa daga cikin musulmi, da yawa daga cikin musulmi. Wata magana da musulmi zai yi, za ka isko ba komi ka sa shi ita ba illa munahutta addini da masu addini. Wasu maganganun ba komi ka sa wanda za ka ji yayi su ba illa shakku game da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga min babu aula ka isko ga mutum kamar ta ake da shi 100%, sai an kai wani wata hada sai maku ibro ya sha kwana. Shi na sa karatu daɗi, hususan na addini. In kana karatun addini za ka rage ma kanka tension. In waɗanda sun ka yi ko daraja da imani da kima cikinsu an samu waɗanda na yi ba daidai ba, shin ku yanzu da aka shakkun da'awar taku ta addini don an samu waɗanda ba daidai ba, abin mamaki ne? Limamin mu na ɗazu a saman mimbari yake magana akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce Yahudu sun rarrabu kaso 71, Nasara sun rabu kaso 72. Sai annabi ya ce to kaga wannan al'umma tau za su kakkasu da sunan musulunci kaso 73. Kuma sai annabi ya ce duk wa'annan 72 Ba ana magana wa'ancan kashe-kashen Yahudu da Nasara, a sunan suna cin gashin kansu su. A mu dai masu da'awar musulunci, wayanda za su suna da'awar sunna, wasu suna da'awar Shi'a, wasu suna da'awar mu'tazilanci, wasu khawarij, wasu wane ne wane ne wane ne, duk da sunan kuma musulmi. Sai an samu kakaso su musulmin kaso 73. Sai annabi ya ce dukkaninsu ‘yan wuta ne illa wahida, sai guda tallin tal cikin 71. Kamar sahabai sun ce, ya Rasulallah, wace ce daga cikin 70 ɗin nan da ɗaya wanda ba a yi wuta ba? Sai ce su ne waɗanda suka tsaya akan abin da na rayu a kai ne na musulunci da kuma sahabbai na. Don Allah, cikin wannan karantarwa akwai rudu? Babu rudu. In dai yadda haka addinin musulunci ne, yadda dalilai na Ƙur'ani da sunna suka tabbatar da haka nan annabi ya yi, haka nan sahabbai suka yi, to ka kaddara ma kanka Allah ya taimake ka kan mutu haka nan, to za ka zan cikin waɗanda Allah zai karɓi addininsu. Amma da za ka yi adalci kuma, sai ka dibi abin da haka yi na addini, magana ko aiki, ya bambanta da yadda annabi ya rayu a kai da sahabbai ne, to sa ma kanka jan fenti, ga ka jira wani ya zo ya sa maka. Ya ce to wannan yana daga cikin matsalolin da rayuwa a cikin musulunci babu ilimi take jama mutum. Wasu wa'inda akan hanyoyin da ba su annabi ya rayu a kansu ba, ba su sahabban manzon Allah suka rayu a kansu ba, wala wasu da suna da ilimi na gaskiya na addini, ba za ka same su cikinsu ba, za ka same su cikinsu. Kuma ka lura da kyau, ba a cewa ba ka samu wanda a ahali sunna a ce ya bau aqida sunna ya koma wata, ba a cewa ba a samu. Amma kamin a samu guda cikin masu miyagun aƙidu, ana ya ƙirga waɗanda za a samu sun baro mugun aƙidun sun dawo sunna? Suna ƙirguwa? Ba su ƙirguwa. Kuma ka sha mamaki, mutumin da ya san garɗi da daɗi na bid'a da yake a kai, yau sai ka ji ya ce to yanzu ya batta ya dawo sunna sak. Kamar ka dibi duniyar musulmi da addinan da ba shi ba, ba a cewa ba a samun wanda shaiɗan zai riƙe tukuwar kai ne ya kai shi ga musiba. Domin duk ka rayu cikin addinin da ba addinin musulunci ba, aka ka rayu cikin musiba. To amma kamin wanda an musulmi a ce ya yi ridda, wanda ba musulmi ba guda nawa za ka ji an ce ya dawo musulunci? Haka Allah ka bar mu akan tafarkin sunna. Da haka sai ya ce wa'annan da ke munanan zato ga manzon Allah da masu imani. Musulmi ne, amma ya munana zato ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ya rage cikin addinin nashi? Yanzu kai mai imani da Allah da manzon Allah din, don ya ba munanan zato, me wani abun? Allah ka shiryar da mu. To za ta ba mu labarin wa irin waɗannan mutane. Ya ce wa tahaddathat as-sura an ar-ru'ya allati ra'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi manamihi. Za ta ba mu labari wannan sura game da wata mahalki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi yana cikin kwana. Wa hadatha biha ashabahu. Gari na wayewa sai annabi ya ba sahabbai ne labarin wannan mahalkin, don mahalki ce mai daɗin ji kuma abu fata ta tabbata, tunda dama ai sunna manzon Allah ta karantar da mu, in kai mahalkin abun ƙwarai wanda a abun jin daɗi, abun fata, to dibi cikin abokananka wa kai hiso kai ƙauna, shi za ka ba labari. Mama kowa za ka tallata mawa baki. Kana yin mummunan mahalki kawai dai da ka tashi bi Allah ya kare ka daga sharrin abin da ka gani cikin mahalkin. Sai annabi ya ce ga ka ba kowa labari. Amma yanzu kaga mutane da mutum ya halka Ko dai ya gaya ma mata tai ko ta gaya mijinta. Daga nan sai a ce to ai ya kamata mu tai wurin mallam wani. Ana zakko mai da irin wannan labarin, to shi yanzu ya samu wani sabon ATM. Ko ba haka da aka cewa ba? Wanga wanda aka kai mai POS ko shi so ka faɗa mai PIN number, aka ce to ga abin da aka son a kawo. Wani mahalki in kai sai a ce to sai ka ci ko ƙwarya, ɗan kuku na ƙwarya da goro kuma mai kyau, in son samu ni an yi son kwari. Inda ya gane ana son daushi sai ya ce daushi za a kawowa. Inda ya gane abin nan ɗanye aka so ya ce ɗanye za a kawowa. Eh, ɗan ƙoƙon ƙwarya an ka cika shi da goro, don Allah dubu nawa za a ansuwa? Yan dubban nan na da ɗan kabri fa, bayan kuɗin da zai ciwa a zo sama. Kuma har yanzu mutanen mu ba su ga irin wannan gigita ba. Kai mahalki mai tashi hankali ka ka tukursa gaban mallami, shi bi ka duk sha'aza ma dokoki, bayan ga abin da manzon Allah ya baka magani, ga sauƙi ga arha. Ya ce in dai na kware ne kai mahalkin, to yanzu kakka gaya ma kowa sai wanda ka tabbatar da cikakken masoyinka ne. In mara daɗi ne sai annabi ya ce kowa ga ka faɗa mawa, bai da kawai Allah ya tsare ka da sharrin da a cikin shi. Akwai abin da ya kai wannan sauƙi? Amma ka taho in yaran ma da wayo sai ya ce to a samu bunsugu wanda ya kai shekara guda, amma ba laifi ba ko da ya tasan mata, sai a gamo da 20,000 ko 25 saboda sayan kayan haɗi. Rabo ne da nama da shi da iyali ne tun sallah babba da ta wuce. In ka taho kai da kanka zai cewa ka yanke. In yaran ma shi baka fata da kai, ya ce ka can ga wani mabukaci ka bashi, shi ko wanga naman za a sayar da an kai da shi. Duk ana ɗauka hankalin wa mutanenmu kuma ba su ganewa. Wallahi malam sai yan kaɗan. Da Allah ba ku diban irin tsubarar da aka yi mana cikin shiyoyi. Mutum ya zo ya kafa lasifika mako da makonni, yanzu in ya ce muku ga maganin kaza, an jima kuma ya ce ga maganin kaza, kuma wai duk mun kasa ganewa. Yau in an fara tallan nan cikin kuwa sai yau sun sayi. Shin to abin da an ka waɗi an ka ce yana magani, don Allah kai ka gani? Kamin jibi a ɗauko kuma ta kala, a hana ka kwanan su ko a kwana haka kwanan dare, ai tai ma tsubarara. Kuma duk mutanen mu sun ƙi gane. Allah ka ganar da mu. Sai ya ce to wannan surat cikinta za ta ba mu labarin mahalkin da manzan Allah kusa mahalkin da manzan Allah ya yi. Mahalki ya yi, Allah ya ce mai zai shiga Makka shi da sahabbai ne, za su yi ibada ko dai ta hajji ko ta umra, su kammala ibada su su yi aski. Annabi ya ba sahabbai labarin haka. Wa hadatha biha ashabahu, annabi ya ba sahabbai ne labarin wannan mahalki, fa farihu wastabshiru, suka yi farin ciki suka yi bushara. Wa hiya dukhulur rasul sallallahu alaihi wasallam wal muslimin, shine shigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummar musulmi Makkata, a garin Makka, aminina suna amintattu, mutma'innin suna kuma cikin natsuwa, ba tsangwama, ba hantara, ba wani abu na nuna kyama ga annabi da sahabban shi. Wannan labari da Allah akwai daɗi tare da shi ko babu? Kuma haka ya tabbata, sai da Allah ya gwada wa manzon Allah cikan wannan mahalkin da sahabbai ne. Shi na sada aka tahi ba a samu damar shiga Makka ba domin yin umra.
Sai sahabbai da aka dawo suka ce, ya Rasulullah, ga labarin da ka ba mu na mahalkin da kai, kuma ga abin da ya faru, mun tafi mutanen Makka sun ƙi yarda mu shiga mai umra. Sai ya ce, to da na baku labari na cewa ga shekara, kun gane karatun? Na ce muku ga shekarar, amma dai Allah ya tabbatar da dai da ku za mu shiga Makka, kuma za mu yi ibada, za mu yi kwalkwabo, amma Allah bai gaya min lokaci ba, ni ma ban gaya muku ba. Da haka har yanzu wannan magana da Allah ya yi min ta bushara a cikin mawalki, za mu shiga Makka, za mu yi ibada, har yau tana nan. Kuma abin da naka so ku yadda ku amince. Haka sahabbai ne da shi suka dawo. Sai shekara ta bakwai aka koma aka yi umra. A shekara ta takwas zuwa ta tara sannan ya je hajjin bankwana. Mawalki ya tabbata ko bai tabbata ba? To wannan yana daga cikin takaitattun kanun labaran da aka tsamo mana na abin da wannan sura take ɗauke da shi. An ce ma mafi muhimmanci, za ka iya samun wasu darussan da a cikinta wa'yanda ba wa'yannan ba, amma dai mafiya girma, mafiya ɗaukar hankali a cikinta su ne waɗannan da an ka takaita. Ya ce wa khatamatu suratul karima, a ƙarshen wannan sura mai karimci za mu ji bisana'i ala rasuli wa ashabihi, yaban da Allah ta'ala yawa manzo ne da sahabban shi al-athhar, wayanda a tsarkakakku. Allah ta'ala shi nuna mana farkon wannan sura har zuwa ƙarshenta, kamar yadda muke karanta ‘yan uwanta a baya. Kuma ne ya kamata a ce mu tsaya ko sai jibi in Allah ya mana ni'imar gani, sai mu tashi daga inda muka kwana insha Allah. Sai a kira sallah.